Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tattara duk wani abin da yake yi ya ajiye a gefe domin a kullum yana nuna mahimmancin matansa gare shi. Aikinsa baya hana shi samun lokaci wa iyalansa. Cikin hikima ya fara faɗin, a koda yaushe ina da lokacin sauraron abin da zai zo daga gare ku. Ina jin ki, faɗa min duk wani abin da kike tattare da shi. Murmushi ta sannan ta ce, dama ba wani abu ba ne, maganar Abdul ne. Wani abin ne ya faru da Abdul ɗin? Ya tambaya yana mai son jin bayani. A'a, babu wani abin da ya faru. Dama maganar nema masa aure ne. Akwai yarinyar da yake so, to mahaifiyarsa ta same ni ta yi min magana akan lamarin. Amma ta buƙaci a yi abin nan kusa domin ita a yanda take faɗa ma nan da sati 2 suke son a yi bikin. To amma na ce sai na faɗa maka. Na ji yanda za a yi, amma ni ma na ce zan nema mata alfarma wajenka a yi abin cikin sati 2n yadda ta buƙata. Amma kuma sai yanda ka ce, ko kuma sai yadda mahaifiyar yarinyar ya faɗa, domin sai yadda suka ce tunda su ne za su ku ba da rana. Su ne za su ba da rana, amma kai ma sai ka duba ka gani idan lokacin babu takura a ciki. Domin na san kai ma akwai naka. Domin na san kai ma akwai naka buƙatun da ba za a rasa ba. Tunda ta fara maganar yake murmushi, sai da ta yi shiru sannan ya ce, to alhamdulillahi. Wannan al'amari ya yi kyau sannan kuma ya yi min daɗi da gaske. Na ji daɗin wannan zancen domin dama na ga ya kamata a ce zuwa yanzu ya zama magidanci shi ma. Domin yaron yana da hankali. Ya fi mahaifinsa sanin ya kamata. Na so na yi magana sai kuma na yi shiru ina tunanin kada takura ta shiga ciki. Domin ya tashi ƙasar Larabawa sannan kuma mu yi masa maganar aure a nan ƙasar. Na san ko da zai amince ba lallai har cikin ransa ba. Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, to ai gashi kuma daga can ɗin ya taho ya nemi mata a nan. Sannan kuma gashi yanzu har ana maganar neman aure. Yarinyar ma fa ƙawar Asma'u ce, ita ma yarinyar sunanta Asma'u, sannan tun suna yara suke tare. Masha Allah, Alhaji ya faɗi. Ai kuwa na gane yarinyar domin tana da hankali sosai. Ko jiya ma sun shigo ita da Asma'u sun gaida ni. Allah ya sanya alkhairi ciki, zan kira mahaifinsa sai ya dawo sannan za a ɗaura. Amma gobe insha Allahu ni da ƙannen mahaifinsa za mu tafi. Na san zai yi wuya wajen mahaifinta a samu wata matsala wajen lokacin. Domin kin san mu maza ba mu da wata matsala wajen aure, domin mu kan namu abin ba mai wuya ba ne. Ku ne mata masu biki, amma mu kam ko da 5 days aka ce za a ɗaura, ai babu komai. Amma tun da daga wajen ku kuka buƙaci ƙaramin lokaci, insha Allahu za mu yi ƙoƙari a yi a daidai lokacin. To Allah ya yarda, Allah ya sanya alkhairi a cikin lamarin. Hajiya ta faɗa tana murmushin jin daɗi. Amin ya Allah, Alhaji ya amsa. Jiya ma Sadiq ya kira ni yana so ya yi min magana amma kuma sai ya shiru. Insha Allahu zuwa jimawa zan kira shi sai na ji me yake ɗauke da shi har ya kasa faɗa. Maganar auren yake son yi min. Amma zan dai kira shi in ji. Ko kuma na bari idan ya zo sai mu yi magana domin na san maganar da zai faɗa ɗin kenan. Mai yiwuwa yanzu haka ana gama bikin zai ɗauki iyalansa su koma. Shiru Hajiya ta tana tunanin ta faɗa masa ko kada ta faɗa masa, amma kuma faɗa masa shi ne abu mafi a'ala domin gudun samun matsala a nan gaba ko kuma ya zo ya ji magana daga sama. Alhaji, komawarsu zai yi wuya. Ni fa ina ganin ma sun dawo kenan. Hajiya ta faɗa wa Alhaji, kamar yaya sun dawo kenan, shi ne ya faɗa miki haka? A'a, ba shi ba ne ya faɗa. Nan Hajiya ta warware masa duk yadda suka yi da Abdul da Ummi da kuma shi Abba. Tab! Kuna ganin cewa ran Hajiya ya ɓaci, amma sai na ga nata abin da sauƙi akan yadda Alhaji ya ɗauki lamarin da zafi. Wato abin har ya kai ga saki, shine Sadiq bai sanar mana ba, domin mu ba mu kai ba sannan kuma ba mu isa ba. Allah dama hankalina bai kwanta da zaman su na can ba domin tun da ya aure ba tare da sanin mu ba, na san zai iya aikata fin haka. Ya sami yarinya mai haƙuri yana cutar da ita, lallai kuwa bai kyauta wa kansa da wannan rayuwar da ya ɗauka ba. Sannan ni kuma ba zan yarda su koma ba kamar yadda suka zaɓi zaman nan, to fa a nan ɗin za su zauna. Sannan shi ma kuma ban aminta da zamansa a can ba domin kuwa ƙasarsa sun fi buƙatarsa, tunda hakan ta faru shi ma zai ɗauko sauran iyalan nasa ya dawo da su nan gabaki ɗaya. Kuma shi ma ya san yadda zai yi, kuma shi ma ya san yadda zai yi ya tattaro ya dawo nan da aikinsa.
Duk wannan da maganar da Alhaji yake yi cikin zafin rai yake yin ta. Allah ya huci zuciyarka, Alhaji. Wannan abun bai yi daɗi ba, amma duk wani hukunci da ka yanke shine daidai domin Sadiq bai ɗauke mu bakin komai ba tunda shi yake yanke hukunci da kansa, ba mu da ikon da zai nemi shawarar mu. Mu ba shi shawara, saboda mu ba za mu ba shi shawara ta gari ba tunda shi ne ya haifi kansa. Shawararsa ta fi ta kowa amfani, mu tamu ba ta da amfani. Allah ya kyauta, amma zuwa gobe insha Allahu za mu yi maganar yarinyar, shi kuma zan yi masa magana ya dawo. Idan kin shiga ciki ki aika a kirawo min Safiya. To Hajiya ta faɗa sannan ta fice domin ta aika a kirawo Ummi. Aikawa ta yi aka kira ta sannan ta faɗa mata cewa Alhaji yana kiranta. Ingisawa ta yi har zuwa sashin Alhajin. Bayan ta shiga suka gaisa ya fara tambayar ta abin da ya faru. Bata ɓoye masa ba, ta sanar da shi iyakacin abin da ta sani. Jijjiga kai ya sannan ya ce ko za ta iya sanar masa irin halin da take ciki a gidansa. Yin faɗa Ummi ta domin ba ta son haɗa shi da mahaifansa. Duk da kasancewar ita ma yanzu ba ta da mahaifan da suka wuce su. Da ya matsa mata sai ta fara yin kuka ba don ya so ba ya rabu da ita, zuciyarsa cike da matsananciyar tausayinta. Tashi ki tafi, insha Allah zan ɗauki mataki akan wannan lamarin. Share hawayen idanuwanta ta sannan ta ce, Alhaji, ni kam na yafe masa, ka rabu da shi kawai. Shiru Alhaji yana mamakin zuciya irin ta Safiya. Tashi ki je, Allah ya miki albarka. Shi ne abin da Alhaji ya faɗa. Miƙewa take yi a hankali da sandarta, Alhaji ya dube ta cikin tausayawa ya ce, Safiya, ni kam ko da kuka je can ƙasar ba ku nemi magani ba. Na ɗauka cewa kin daɗe da warkewa, ban san haka jikin yake ba domin duk lokacin da na je muku visiting nakan same ki a zaune ne. Mun nema Alhaji, ba a dace ba ne, amma yanzu mahaifin yarinyar da Abdul zai aura shi ne zai ba da maganin. Dama tun farko shi ne wanda ya fara bani. Ikon Allah. Yanzu tun da kun dawo to ai sai a nema a wajensa domin yanzu kam ai ya kamata a ce an yi ƙoƙari wajen neman maganin duk da cewa komai sai Allah ya yi. Sannan kuma komai kika gani ya faru al'amari ne daga wajen Ubangiji. Allah ya baki lafiya. Insha Allahu yanzu za mu dage wajen ganin mun samo maganin domin shekaru 20 ba shekarun wasa ba ne ba. Godiya Ummi ta masa sannan ta masa sallama ta tafi. Bayan su Husna sun koma gida, Husna ta dubi baby sister ta ce, "Baby sister, kin gaji ko?" "Yep, na gaji. Me ya faru?" "Nothing, tunda kin gaji shikenan kawai share." Taɓe baki baby sister ta yi sannan ta ce, ko ma dai menene ki bari zuwa jimawa domin na gaji. Sai ka ce wata ta wani aiki. Husna ta faɗa tana wurga mata harara. Kanki ake ji, baby sister ta faɗa sannan ta miƙe a kan bed. Sakowa Husna ta yi ƙasa zuwa wajen anti. Ganin anti ta yi ta shirya tana shirin fita. Ina za ki je? Husna ta tambaya tana zama a kan kujera. Gidan mami, anti ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaukar jaka. Anti, ki zauna za mu je mu duba ta ni da baby sis zuwa jimawa. Yanzu ma na yi mata magana ta gaji ne amma da mun je yanzu. Ki zauna, gaskiya anti bai dace kullum kina zuwa gidanta ba. Kallon Husna anti tai tana son gasgata maganarta amma kuma sai ta ɗan share ta ce, ai ba komai zan je yi gidan ba. Lafiyar ta zan duba da kuma yanayin zaman nasu. Dan ni mun yi waya da ita wallahi hankalina bai kwanta ba. Yadda na ji muryarta. Duk da hakan dai anti ki bari zan je na duba ta, idan ma da wata matsala zan faɗa miki insha Allah. Kin ga yanzu ba baki sanar da yaya zaki fita ba. Sannan kuma gobe yana hanya. Ba a fara yi masa wani shirye-shiryen ba. Kin ga lokaci yana tafiya kuma gashi yamma ta yi, ina ga kuma isowar safiya zai yi. Zama anti tana faɗin I thought sai zuwa jibi zai dawo, gashi ko kitso ban yi ba. Sai ki kira wadda take miki kitson ta yi miki har da lalle. Jakarta ta ɗauka ta lalubo wayarta ta shiga kiran layin mai yi mata kitson. Ɗagawa ta ta sanar da ita cewa ta zo gida za ta yi mata kitso da lalle. Kallon Husna ta ce, Husna, ai zuwa gidan mami bai kama ku yanzu ba. Kawai ki shirya ku fara aiki, ki kira baby sister yanzu ki fito. Haurawa sama Husna ta sami baby sister bacci ya fara ƙoƙarin ɗibar ta. Duka ta sakar mata a gadon baya, baby sister ta ja tsaki, menene hakan Husna? Wani irin iskanci ne wannan? Da Allah ta ce anti ce take kiran mu aiki za mu yi. Miƙewa baby sister ta zaune tana faɗin, wallahi da ba kiran anti ba ne babu abin da zai sanya na tashi yanzu. Yadda nake ji na haka nan bacci nake ji. Iye, ki kwanta to, ai na ɗauka iskancin ki ne shi yasa na tashe ki. A'a, babu wani iskanci, bacci kawai nake ji. Ki kwanta, dama aiki za mu yi na zuwan yaya gobe. Miƙewa tsaye dai sannan ta ce ai kuma yanzu tunda na tashi mu tafi kawai. Fita suka yi zuwa downstairs, ba su ɗauki lokaci ba suka fara gudanar da ayyukansu.
Ba su daɗe ba suka gama domin dukansu dama gwanaye ne wajen aiki. Anti kuwa mai lalle ta zo ta yi mata lalle da kitso. Ba su gama ba sai bayan magrib. Wasu na kuwa bayan sun gama aiki wanka suka yi sannan suka koma wajen anti. Daga lalle har kitson sun yi kyau domin daman anti ta fi yaranta duka gashi. Ita gashinta yana da tsayi sosai da kuma cika. Saɓanin na yaranta da cikarsa ta fi tsayin yawa. Duban sa anti sai ta ce, "Yarana, sannunku da aiki. Kun ga yanzu kun hutar da antinku. Yanzu kawai ina gama abin da zan yi sai na yi wanka na kwanta, babu tunanin wani aiki a nan gaba. Allah ya yi muku albarka." Amin suka amsa. Da zancen zuwa gidan maman, anti ta tambaya. Haɗa idanuwa wasu da baby sister suka yi sannan suka ce, "A'a anti, yanzu gaskiya mun gaji, sai zuwa gobe." "To Allah ya kai mu goben." "Amin ya Allah," duka suka amsa. Tari anti da baby sister suka fara yi suna sheƙe dariya. Ita kuwa wasu da dama ba kunan surutu ba. Yanzu ne ma bakinta ya ɗan buɗe take magana kuma ganin baby sister ne. Tsaye yake ya kai 20 minutes yana so ya je wajen Husna amma kuma baya so ya takura mata. Yana ganin zuwan da zai yi kamar takura ne a gare ta. Kada kuma bai je ba ya yi laifi a wajenta, domin ya ga ita abin laifi da rashinsa ba sa kaɗan a wajenta. Wayarsa ya ɗauka yana so ya tambaye ta ko ya zo ko kuma a'a. Message ya shiga ya rubuta, "Zan iya zuwa?" Ya yi sending. Baby sister suna taɗi ita da anti, ita kuma wasu ta ɗan kishingiɗa a kan kujera. Ta ji shigowar message daga wayarta. Ɗaga wayar ta yi ta duba, "Zan iya zuwa?" Ta maimaita, kamar za ta yi kuka ta ce, "Wai ya rayuwarka haka ne? Ya Rabbi. Na shiga aljanna, na yi wa kaina zaɓin abin da zai dame ni. Menene kuma zan iya zuwa?" Ta ja tsaki a fili sannan ta share message ɗin. Dama she is upset tunda ta yi masa message akan ta amince. Bai yi mata good night text message ba, babu kuma good morning message. Sai yanzu zai ce mata zai iya zuwa, kada ma ya zo ya cika ta da kayan takaici. Kin kula message ɗinta ya kusan 30 minutes, shi ma ya jira reply amma shiru. Don haka ya yi dialing number ɗinta kamar ba za ta ɗaga ba domin sai da ya kusan tsinkewa sannan ta ɗauka. Shiru tai ta kara a kunnenta. Salama ya yi cikin nutsuwa kamar yadda yake komai nasa cikin sanyi da kuma nutsuwa. Jikinta ne ya mutu jin yadda ya yi magana cikin sanyi, wato shi haka Allah ya yi shi da sanyin rai. Sai ta ɗan ji tausayinsa domin kuwa idan za ta yi masa adalci, ta san tun suna yara ita da baby sister ta san bai da wani zafi ko kuma magana. Kullum shiru yake yi, ya fi son yanayinsa na shiru-shiru. Ya fi son zama shi kaɗai. Idan kuwa za ta yi la'akari da yadda yake ƙoƙari yanzu, ta san cewa yana matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya canza halinsa. Jin ta yi shiru ya sanya ya ƙara yin wata sallamar. Amsawa ta cikin sanyin ita ma, "Ina wuni?" ta gaida shi. "Lafiya," kawai ya amsa, daga nan bai ƙara cewa komai ba. Sun daɗe a haka ya jiyo muryarta tana faɗin. Ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Kin ga message ɗina?" Kamar ta ce bata gani ba sai kuma ta share ta ce, "Na gani, ban ga reply ba. Ban gane me kake nufi ba ne a cikinsa shi yasa babu reply." "Ok, dama ina tambaya ne ko zan iya zuwa ne yanzu idan babu wata damuwa." "Hmm, za ka iya zuwa," ta faɗa. "Ok, na gode," ta faɗa sannan ɗif ya kashe wayar. Kallon wayar ta sannan ta ce, "Ikon Allah, wato shi baya taɓa sallama a rayuwarsa." Ta ɗan daɗe kafin nan ta tashi ta haura sama. Hijab ɗinta ta sanya sannan ta ɗan shafa lip gloss a lips ɗinta. Bata damu ta shafa turare ba domin ta san a kowane lokaci cikin ƙamshinsa take. Ko da kuwa bata yi amfani da kaya ba. Ta san yana ƙamshin turarenta. Balle kuma hijab wanda kullum take amfani da su. Wucewa ta zuwa downstairs falo yadda su anti suke zama ta inda su antin dai suke zama ta kusa da su. Bata daɗe ba da zama ba ta ɗauki ruri. Tana dubawa ta ga shi ne, tana ɗagawa ya ce mata, "Ya iso. Ka shigo da motar ka ciki," ta faɗa sannan ta kashe wayar. Juyawa ta wajen anti ta ce, "Anti, brother ya zo, yana waje." "Ok, sai kin dawo," anti ta faɗa. Fita ta zuwa wajen da suke zama, a zaune ta hango shi ya rufe fuskarsa da tafukan hannayensa duka. Tun kafin ta isa wani irin ƙamshin turarensa ya gauraye wajen. A duk lokacin da za ta haɗu da Abdul ta san ƙamshinsa yakan fi na kowa domin duk iya ƙamshin turare sai ka ji ƙamshin nasa ya fita daban a ciki. Kuma duk maitarka da ƙwaƙƙwafi ba za ka taɓa iya gane wane kala ɗin turare ɗaya yake amfani da shi ba. Kuma tun yana yaro haka yake, kullum cikin ƙamshin turare. Saboda mahaifinsa ya sabar mishi da siya masa manyan turare tun yana ƙaraminsa. Da sallama ta ƙarasa wajen, "Wa alaiki salam," ya faɗa yana ɗagowa. Idanuwansu ne suka sarƙe cikin na juna. Lokacin da ya je ɗago idanuwansa, ya dube ta domin dama ita ma shi take kallo.
Gashin kansa da take duba wanda ya sha gyara, duk da bai wani tara shi da yawa ba, amma kuma ya yi kyau, ya sha gyara. Yana sheƙi yaɗi da gyaran fuska. Ta kasa ɗauke idanuwanta daga cikin nasa kamar yadda shi ma ya kasa ɗaga nasa daga cikin nata. Ɗaga idanuwanta ta yi a lokacin da wata matsananciyar kunya ta kama ta. Ta yi saurin sunkuyi da kanta ƙasa, shi kuma bai ɗaga nasa idanuwan ba. Ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Wani sanyi yake ji cikin ransa. Ya daɗe da cire rai daga auren Husna, amma sai gashi ba da tsimi ko kuma dabararsa ba Allah ya dawo masa da ita cikin rayuwarsa. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, ki zauna mana. Ɗagowa ta sake yi ta dube shi, idanuwansa yana kanta bai ɗaga ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.